A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wanda aka yi wasiya. Misali, ka yi mafarkin an maka wasiya, wani ne zai rasu, ya ce ma Rabi'u zan rasu, in na rasu wakili na wanda zai riƙa gaje ni a fassarar mafarki wane ne misali. Kuma dukiya ta, gidana na wuri kaza, abun hawa na kaza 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 za a yi da shi, shine wasiya. Ga abin da Shafar Gani a Nabarsi ya fassara a cikin littafin sa irin mujalladi na farko, shafi na 367, babu da wayi, babu da yake magana akan harfin wayi, yake cewa lallai duk wanda ya ga ana yi mashi wasiya a cikin mafarki ko ya ga ana ma wani wasiya, to lallai haƙiƙa lallai yana da fassarori guda shida ko yana da fuska shida. Wani lokacin yakan iya zama alkhairi, wani lokacin yakan iya zama sharri, wani lokacin yana iya zama al'amari ne ko ɗaukaka na sha'ani ko daɗuwar ilimi ko wani abu makamancin wannan wanda yake lallai mai yiwuwa ƙila ana nuna in wanda ya zarce shekara 40 ne ma magana ta ake yi, ƙila mai yiwuwa zai samu wani matsayi ne a wajen Allah. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.